Yanzu kun san cewa al'ummanmu sun fi sanin 'yan ƙwallo a yanzu sama da wa'yancan mutanen da ake magana? Akwai wanda fa naga an nuna mai malaman wannan zamanin, aka nuna mai Sheikh Ahmad Tijjani su Gurumtun, sai cewa ya ga kamar Gawuna ne. Wa yuwaqqirahu wa yu'azzirahu, mutunta shi sannan ya ƙarfafa abin da annabi ya zo daga gurin Allah. Wa yukthiru min as-salati was-salami alaihi. Yanzu yau muna wace rana? Ba rana Alhamis ba? Duk wanda Allah ya ara mai lokaci, to ka wari wani yanki na dare ko duka, ya zamanto daga yau, daren yau zuwa gobe, ya zamanto kawai banda salati ba abin da kake wa annabi. Yana daga ciki. Ba mun karanto hadisin wannan sahabin a baya ba, da annabi ya ce mai maganan salati, ya ce zan sa rabin dare ko sulusun dare ko kaza ko duka. Annabi ya ce mai ka sa duka, ya ce to za a isan maka da duk abin da ya ishe ka na damuwa. Ibn al-Qayyim cikin Jala'ul Afham ya kawo fa'ida ta yi wa annabi salati ta kai guda 40 da wani abu a cikin Jala'ul Afham. Shi yasa wani lokaci daga cikin abin da ya kawo, ko karatu kake kamanta, yi wa annabi salati, insha Allah za ka tuna. Ko kuwa? Ka gani? Ai wa min zikri fada'ilihi, da yawaita ambatan falalolin manzon Allah. Wa min al-mu'sif, na daga cikin abin da ke bakantare, an najid al-muslimina, mu samu musulmi, ma ya arifu tafasil hayatin min man yuhibbunahu, ba su san tafsilin rayuwa waɗanda suke so ba, min ahlil ilmi, cikin ma'abuta ilimi. Yanzu kun san cewa al'umman mu sun fi sanin 'yan ƙwallo a yanzu sama da waɗancan mutanen da ake magana? Akwai wanda fa naga an nuna mai malaman wannan zamanin, aka nuna mai Sheikh Ahmad Tijjani su Gurumtun, sai cewa ya ga kamar Gawuna ne. Eh, gashi nan. Wallahi malam, ka ga mutum za ka ɗauka mutum ne, amma wallahi ashe rago ne. Wallahi malam, wani yanzu ƙaramin yaro ne, in aka zo aka tambaye shi, in ya fara faɗa maka club ɗin da ake da su na ƙwallo, da players ɗin da suka fi tsada a duniya, da wani lamba kaza ake, wallahi sai kayi mamaki. Amma maganan addini zero. Wani ma ka ce mai ya faɗi al'asharatu al-mubashsharuna bil janna, za ka sha mamaki. Yanzu kwanaki can wani gari da aka zo ana irin waɗannan tereren, ba ku ga abin da ya dinga faruwa ba? Ka ga mutum gashi da mata, mace ya haifi 'ya'ya biyu, amma a tambaye shi kashikan musulunci bai sani ba. Kuma wallahi har yanzu akwai wanda a musulunci aka haife su, ba musulunta suka yi ba, wallahi ba su san shika-shikan musulunci ba. Eh, a ce guda nawa ne? Ne ce to wallahi ba zai dai iya tunawa duka ba. Za ka iya tuna kamar na ce zai iya tuna kamar guda 70. A ce na farko, ya ce sama. A ce a sama ma tana cikin shiga shikan musulunci. A ita ai ta ce babban shishiki, in ta sako in ta faɗo a kowane zai ƙara yin addini. Wallahi malam, wani aka sa shi yana lissafowa, ya ce Jama'atul Nasril Islam tana ciki, mai alfarma sarkin musulmi yana ciki, Malam Abubakar Gumi yana ciki, duk suna cikin shiga shikan musulunci ba. Kuma a musulunci ba aka haifi mutum ba. Ka gani? Wa yuksiruna min dhikrihim, su yawaita ambatansu, was sana'i alaihim, da yabansu, aksar mimma yaf'aluna, sama da yadda suke aikatawa ma a rasulullahi, tare da annabi. Eh, ka gani? Wallahi wani yanzu yadda ya san yan ƙwallo da tarihin rayuwarsu da inda ya taso da me yake yanzu da matan shi, na rantsi da Allah ko wanda ba su san na annaba haka ba. Eh, ko kun san yanzu akwai wanda musulmi ne, a musulunci aka haife su, amma wani bai bambancewa tsakanin Nana Fatima da Nana Aminatu. In an tambaye an ce mai matsayin wannan, wallahi bai san wannan yar annabi bace, bai san wannan mamar annabi bace. Ballantana ka zo kan matan shi ka ce ya faɗa maka guda nawa ne. Duk waɗannan fa muna nan da bidiyon an zo. Yanzu inda gobe za mu ɗauki wani a matsayin ɗan jarida, mu ce kawai da kuɗi yana tafiya a hannun shi, da an ci karo da mutum a kakara mai, amma irin wannan tambaya in ya amsa a ce ga 5,000 ko 10,000, in bai amsa ba a tsallake. Na rantse da Allah za ka sha mamaki gobe wallahi.
So wannan kaga yake nuna cewa akwai aiki, akwai matsala. Da haka wa hadha naqsun, wannan aibu ne. Wal wajibu, abin da ya zama wajibi, al iktharu min dhikri rasulillahi, wajibi ne a yawaita ambatan manzon Allah. Na ji daɗi da aka ce nan masallacin ana karantar da ashifa ko, sannan na ga Malam Didar yana karantar da Muktasaru Siratar Rasuli. To kaga da haka ne za a yi ta yawaita wa mutane jin ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka wasana'i alaihi, da kuma yabo ga annabi, liliktida bihi, dan koyi da shi, walihtida, da shiriwa, bi hadihi, da shiriya annabi. Wa amma ghairuhu, amma wanin sa, fa yuzkaru, akan ambace shi, wa yushkaru, akan gode masa, bi qadari ma yuhaqqiqu almutaba'a, gwargwadon yadda ya tabbata na biyayya li rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa hadihi. Gwargwadon wani wanda ba annabi ba, to gwargwadon bin sa ga sunnar annabi, gwargwadon yadda za a ambace shi a yabe shi. Gwargwadon yadda ya nisa da karantawa annabi, gwargwadon yadda mu ma za mu nisa da shi. Shikenan. Wa alal muslimi, wajibi ne ga musulmi kuma an yafdiya rasulullahi, ya zamanto kana iya ba da fansar annabi bin nafsi wan nafisi, da ranka da duk wani abu da ka san yana da tsada. Wa an yatamassaka bi sunnatihi, kuma kai riko da sunnarsa. Wa ya hatadiya bi hadihi, kai riko da shiryarsa, bila guluyin wala jafa'i, ba tare da guluyi da jafa'i ba. Nan wuce gona da iri, nan kuma kasa gona da iri. Musulunci bai san haka. Ba a san wuce gona da iri, ba a san mai kasa gona da iri. Tsaka tsakiya, khairul umuri awsatuha, tsaka tsakiya ake so ka tsaya. Dan haka Allah ya ce annabi fastaqim kama wa an yatamassaka bi sunnatihi, ko wala ifrada wala tafrida, babu wuce gona da iri, ba sakaci. Bal yakunu fi dalika munqadan lil qur'ani was sunnah, mutum ya kasance yana dawowa zuwa ga littafin Allah da sunnar annabi, hatta ya ishi fi hadhihi al hayati sa'idan, har sai ka rayu kana mai samun arziki a wannan rayuwar. Wa yakunu yawmal qiyamati qariban min ar-rasul al-karim, gobe alƙiyama ka kasance kana kusa da annabi fi jannatil firdaus al'ala. Allah ka sa haka. An fahimta ai? Shi yasa manzon Allah yake cewa ati babal jannati fa astiftahu, ni zan fara zuwa ƙofar aljanna in kwankwasa in ce a buɗe. Fa yaqulu al-khazini, sai mai tsaron aljanna ya ce man anta, waye kai? Fa aqulu, sai in ce ana Muhammad, ni ne Muhammad. Sai ce dama kai aka ce a buɗewa kafin kai, kada a buɗe ma kowa. Shi za a fara buɗewa aljanna ya fara shiga, sannan al'ummar sa ta biyo daga ba. Na rantse da Allah, duk wanda ka ba a duniya ka ce zai kai ka aljanna ba bayan manzon Allah ba, wallahi bai sani ba shi ba. Yawa yawa. Sannan masu cewa wai ana lalibe a duhu, ƙarya ne. Akwai masu lalibe a haske. Mu a haske muke lalibe, ba a duhu ba. Ba za mu riƙe ƙur'ani da sunna akan fahimtar magabata ba ka ce wai ana lalibe a duhu. A wanda bai riƙe su ba shi yake lalibe a duhu. Mu kan a haske muke lalibawa. Nuruhum yas'a baina aydihim. Yawa, a nan muke lalaba. Shi yasa annabi ya ba da misali mafi banƙaye, ya ce misali na da ku kaman wani mutum ne ya tanadi gidan walima, ba wanda ya san inda gidan walima yake. Sai ya curo ɗan saƙo, sai ya ce a zo a faɗa wa mutane akwai walima. Ana zuwa sai mutane suka watse, kowa ya dinga gudu yana neman gidan walima. Waye zai je? Ba wanda ya zai je, dan ba wanda ya sani. Sai wanda ya tsaya gaban ɗan saƙon ya ce masa da Allah malam, a ina ake waliman nan? Ƙarfe nawa ne? Kuma me izinin shiga in an je? Sai wanda ya zo ya sanar da cewa akwai walima, sai ce to wanda ya ce in faɗa muku akwai walima, sharaɗin da ya sa duk mai so ije gidan walimar to zan shiga gaba, shi kuma ya bi wani ina a baya. To gidan walimar ita ce aljanna. Wanda ya shirya waliman shine Allah subhanahu wata'ala. Wanda ya zo ya faɗa wa mutanen duniya akwai walima shine Annabi Muhammad. Da haka Allah ya ce wa in tuti'uhu, in dai shi kuka bi to za ku shirye, zai kai ku zuwa ga gidan walima. Wa ma alar rasul illa al balagu. Amma in ba shi aka bi ba, wallahi ba wanda ya sani sai shi.
Sai yasa da sallah da azumi da duk abin da ka sani na ibada ba za mu yi ba sai yadda annabi ya koyar. In kana da abin da za ka yi kai shikenan kawai. Ka gani? To shine malai yake ce Allahumma ya rabbal alamin ya hayy ya qayyum la ilaha illa anta as'aluka bi kulli dhalika as'aluka an tashfa'a fina rasulaka yawm al-qiyamah. Allah ka sa manzon Allah ya cece mu. Wa an tudkhilana ma'ahu aljanna, Allah ka shigar da mu aljanna tare da manzon Allah. Wa an taj'alana, Allah ka sanya mu aqraba minhu majlisan fil janna, Allah ka sa muna kusa da annabi gobe alkiyama. Ko kuwa yawa ta bakin ƙala rawi ce in Allah da Allah ba zai wulaƙanta ni ba. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin, walhamdulillahi rabbil alamin. Mun kammala a cikin darasi 20 da nawa, 30 da nawa. Saboda haka wannan kan karatu da zai biyo yanzu kan daga baya sai an yi haƙuri. Mun ce a nemo littafin Tambihu ila wanda ma babu daga nan zuwa sati mai zuwa a zo, amma fa na sala ne. An fara tambaya ko? Yawa. Dama ku wanda suke so su ji ana tattaba matsalar yan ɗari ko? To wannan littafin matsalar sa kawai ya kunsa. Bayan Taqiyuddin Hilali da ya rubuta Al-Hidayatul Al-Hadiyatul Hadiya ila Ta'ifatit Tijaniya. To daga cikin mutanen da suka yi ƙoƙari wajen rubutu da bibiyar aƙidun yan Tijjaniya akwai Malam Habibu. Mutumin Zamfara ne, yana nan ya rubuta littafi na ɗaya, ya rubuta na biyu. To magana ce da duk aka yi ta za a faɗe ta da dalili da hujja. Kuma na faɗa muku na ce za mu haɗa biyu. In mun kawo a littafi, in akwai buƙatar mu kunna audio mu ce ga abin da suka ce ko bidiyo, duk za mu yi a wannan karatun. Za mu ci gaba da baje. Yanzu ɗazu-ɗazun nan nake ji an turo mu wani yana faɗa wasu maganganu da yake yi, wai ko wai annabi ya ce wai a menene a habbul ibadi ila Allah anfa'uhum li iyalihi, wai mafi soyuwar bayi a gurin Allah wai wanda suka fi amfanar da iyali. Sai ya fassara iyali, ana son yi haƙuri yanzu za a tashi, sai ya fassara iyali da ma'anan wai halittun Allah su ne iyali. To daga nan ne ya kawo maganan cewa fa wai ba inda aka ce musulmi ne kaɗai zai shiga aljanna. Saboda haka ya ce kamar yadda ba inda aka ce kirista su ya shiga wuta. Kaga maganan addini duk sun zama ɗaya kenan. To duk irin wannan shirman haka zaka dinga samun shi. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.